Fitaccen malamin addinin Musuluncin nan na Sokoto, Sheikh Murtala Bello Asada, ya tattauna da Bello Turji ta wayar tarho. Wannan na zuwa ne yayin da ake yaɗa rahotannin cewa ƙasurgumin ɗan bindigar ya shirya miƙa duka makamansa don a zauna lafiya. Sheikh Asada ya yi magana da Turji ne domin tabbatar da aniyarsa ta neman zaman lafiya, kuma sun yi hira mai tsayi kan hakan. Bello Turji ya tabbatar da shirinsa na rungumar zaman lafiya ne a wata hira da ya yi da fitaccen malamin nan Sheikh Murtala Bello Asada ta wayar tarho. Ɗan bindigar ya tabbatar wa malamin cewa a shirye yake ya miƙa makamansa matuƙar za a bar su su zauna lafiya. Wannan dai na zuwa ne bayan rahotannin da suka fito kwanakin baya cewa an fara tattauna sulhu da Bello Turji da yaransa don dawo da zaman lafiya a Sokoto da Zamfara da sauran jihohin Arewa. A hirar da suka yi mai tsawon mintuna 3 da wasu 'yan daƙiƙu, Sheikh Murtala Bello Asada ya buƙaci jin ta bakin Turji kan batun da ake yaɗawa cewa yana so a yi sulhu. Malamin ya gargaɗi ɗan bindigar cewa maganar sulhu abu ne mai girma kuma ba za su so yaudara ba kamar yadda aka yi a baya. Sannan ya buƙaci Turji da ya miƙa wuya da duka makamansa, mutane su gani su tabbatar wannan karan da gaske an rungumi zaman lafiya saɓanin yaudarar da aka musu a baya. Ga abin da Sheikh Asada ya tattauna da Turji ta waya.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Ya aiki?
Alhamdulillah malam, kacce ni.
Na ce ina jin maganganu sama-sama.
To, ka wannan mi?
Na cewa za ka aje makamai.
Eh.
To, ka san magana ga bakin mai ita ta hi daɗi. Don jiya akwai ɗalibi na wanda ya ce ka kira shi kana son ka yi magana da ni.
Eh, insha Allah.
To, shine nake son in ji don Allah ne a gaskiyar maganar.
A haka ne kai malam.
Za ka aje ɗin?
Insha Allah in za a ƙyale mu mu zanna lafiya ba.
A to ai wannan matsala ce wadda zaunawa na za a yi a yi sulhu. Amma abinda adda problem, abinda baya da daɗi shine yaudara. Abinda ake nufi da yaudara, musamman kun yi ta cewa an yi ta sulhu da ku ana sabawa, kuma kun yi ta yi kuna sabawa.
Insha Allah. Kuma kamin mu saba sai an saba mana.
Eh to amma abinda ni nika son ka sani, yana da kyau ya zama kada duniya ta ɗauki cewa ka ce za ka yi sulhu ya zama kuma da baya abin ya bayyana ba gaskiya ba, kaga za ka sa alamar tambaya ga mutane.
Insha Allah.
To amma yanzu magana ta watsu sosai na cewa za ka aji makamanka.
Insha Allah.
To yanzu akwai wani lokaci da kassa wanda zuwa wannan lokacin kaka son ka gabatar suwa ko koyaya?
Gaskiya ban tsaida shi ba malam.
To ni abin da nika so da kai.
Na dai kudurta ga zuciyata.
To don Allah, don Allah ka ji tsoron Allah, ka ɗauka cewa an samu jarabawa, kuma jarabawa in mutum ya koma ma Allah za ta wuce. Ka sama zuciyarka imani da taƙawa cewa za ka tuba don Allah ba don wani ba. Kuma wallahi in ka yi haka nan Allah zai yi ma abin da baka tsammani.
Insha Allah.
Amma cewa baka sa lokaci ba ya fi zama abin nan, ni abin da na aza kawai yanzu yanzu ka ce kila za ka gabatar da komi ka miƙa ma, don abin da adda fa'ida ka hito da kayayyakinka ka ba gwamnati bisa ga amincin Allah. Dole Najeriya akwai wasu mutane ɗaiɗaiku waɗanda ka gamsu da su, ka yarda da su, ka yarda ba za a zalunce ka ba idan suka shiga tsakani, ka miƙa makamanka. Domin ko ka ce ka miƙa, ko ka ce ka aje makamai, tsakani da Allah in ba mutane sun ga an gabatar ma gwamnati makamanka ba da komi ga hili, mutane ba za su yarda ba, tunda gwamnati ta yi ta yaudarar mutane. Sai a zo a ce an yi sulhu da ku, an yi kaza, an yi kaza, da bayan mutane su gano ƙarya na, a ɗauko wasu tsohin bindigogi a gabatar ma mutane waɗanda suke na ƙarya ne. To musamman yana daga cikin taka tsantsan, musamman duk wanda yake da alaƙa da ilimi. Kila ka fahimta, musamman malami mai wa'azi ya yi magana ya ce ka aji makaminka, da baya ta bayyana baka aji ba, an samu matsala.
An samu matsala.
Saboda haka ga Allah ka tara yaranka, ka bi hanyoyin da kake ganin su ne maslaha, saboda al'ummar dai musulmi halin da ake ciki yanzu a